Wannan wani bawan Allah ne da ake zargin shi da hakewa 'yar matar shi, wato agolar gidan shi wadda matar shi ta zo da ita, inda aka kama shi ya yi mata fyaɗe. Sannan daga baya kuma aka kama shi yana ƙwaƙwale 'yar shi wadda bata fi shekara 3 a duniya ba.
Farko za ka gaya mana sunanka da unguwar da kake zaune, ma'ana cikakken sunanka.
Sunana.
Wace unguwa kake zaune? Shekarunka nawa? Ana zargin cewa ka hakewa wato 'yar matarka wadda take matsayin agola a gidanka, kuma daga bisani aka ƙara iske ka kana ainihin ƙwaƙule farjin ƙaramar 'yarka wadda bata gaza shekaru 3 ba. Ya abin yake?
Gaskiya wannan ban amince ba, saboda ko kawai a kai ne zan yi rantsuwa, zan iya rantsuwa.
To misali tunda abun an ce guda biyu ne ya faru, wanne ne baka amince ba ciki?
Ban amince da ƙwaƙule wata yarinya ba.
To amma hakewa ita waccan 'yar shekara 14 zuwa 15 fa?
Waccan kan ya faru.
Ita yaya sunanta?
Mira.
To ya aka yi abin ya faru da ita?
Gaskiya abin da ya faru dai kamar kawai ma in ce dai kawai abu ne ya zo kawai. Saboda muna zaune, daman ta fara min irin wannan wasan kuma na fara gwada mata ba na so, to ka san sha'anin shaiɗan ya shiga tsakani, haka ya faru.
Ita yarinyar ce take ma wasa?
Eh.
To shin a halin yanzu kana da aure?
Ina da aure.
Ina matanka suke?
Suna nan.
Guda nawa ne matan naka?
Biyu ne.
A wani labari an ce matan naka suna da juna biyu, ya aka yi haka?
Duk sun kusa haihuwa.
Haka ne. Wasu mutane suna zargin cewa kana yin tsafi ne, ya abin ya kasance?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Duk wanda ya ce mun tsafi tsakanina da shi sai Allah, kuma ni in wani ya faɗi magana in dai an tabbatar da shi ne mu je mu rantse. Amma kamar tsafin me ya tukunna shi ne ban fahimta ba.
Eh, tsafi kamar abin da ya shafi ɓangaren bokaye da sauransu.
Gaskiya ban taɓa yi ba. In kuma akwai wanda ya ce na taɓa yi, ya zo mu je gaban rantsuwa.
To yanzu ita wannan yarinya abin da ta shaida, ka ce kai ka ce ita ta fara yi ma wasu wasanni, kuma yarinyar ta nuna cewa tun a karon farko suna faɗa da ƙannenta, ka kira ta kake ba ta haƙuri har ka kai ga lallaɓarta, ka kai ga ka hake mata.
Gaskiya in dai suna faɗa da 'yan uwansu ne, gaskiya wannan ban sani ba.
Haka ne.
Gaskiya ban san da labarin wannan ba.
Yarinya ta ce ba a karo ɗaya hakan ta faru ba, ta sha faruwa da yawa. Kama daga ta faru a gida sau biyu, kuma hakan ya ƙara faruwa a gurin da kake aiki. Ya abin yake?
Gaskiya ban san da shi.
To kai wanne ka sani a ciki?
Ni wannan da na maka bayani sau ɗayan nan shi na sani. Ba da shi ban san wani ba.
To shi ne aka samu a gurin aiki ko kuma a gida?
A gida ne.
To yanzu misali kai wane mataki kake kai yanzu?
To ni matakin da nake kai, tun da na san laifi na yi shi, ko ba gaskiya ba, duk hukuncin da ya kama kawai a mun.
Haka ne. To yanzu kasancewar ita wannan ba 'yarka ba ce ta cikinka, idan aka ce 'yarka ta cikinka aka yi wa, yaya za ka ji?
Duk har wannan ɗin ma daga baya na yi nadama, duk abun bai yi ba. Kuma tun abun ba yanzu ba ne, abun ya kai wata 3 baya.
Abun ba yanzu ba ne ba.
Ba yanzu ba ne,
To ya aka yi tun a wata 3 baya ba a samu labari ba sai a yanzu?
Sabida a yanzun ne muka samu ɗan matsala da ita, sabida ina mata faɗa sabida abubuwan da take yi, shi kenan ita ce min, to shi ne ta je ta faɗi wannan magana.
To daman kana lallaminta ne ko kuma kana bata kuɗi ne ko kuma akwai abin da kake siya mata ne kake bata kafin ka sadu da ita?
To a wannan 'yana ne ba kuɗin karyawansu na hannuna, kuɗin cin abincinsu na rana na hannuna, da dare na hannuna, duka.
A'a.
Yara 10 nan duk ni nake ciyar da su.
Ai akwai abun da za ka yi ma mutum kyauta don ka rinjayi hankalin shi, ka yi amfani da damanka.
A'a, ni ba wani kyauta ba.
To yanzu misali ita, ka yi magana akan cewa kun samu matsala da ita yarinyar ne ta kai ga bayyanawa. Ya aka yi kuka samu matsala da ita?
Sabida matsala, kana ji ko? Sabida duk abin da aka ce maka kana tare da mutum, dole wata rana a samu matsala, ko ba gaskiya ba? Sabida ka ga dai ni ina matsayin sama da ita, kuma tana gwada mun raini raini, ni kuma na ga wannan rainin ba zan iya jurewa ba, na ce ba na so. Shi kenan aka samu wannan matsala.
To misali da take gwada ma raini ka ce ba ka so, ka taɓa kai ƙararta wani guri?
Uwanta ta sha dukanta ma akan wannan magana. Tunda akwai lokacin da ta ce ma ta fita a gidan ta tafi gidan goggonta.
Ta koma na ce ba haka ake yi ba, je ki dawo da ita, ta je ta dawo da ita.
Bayan rainin ka yi mata wani abu da ya fusata ta ne har da ta kai ga bayyana wannan abu?
Ni ba da wannan ban yi wani abu ba.
A baya an ce tun lokacin da aka samu faruwar haka a karo na farko, wato kishiyar mahaifiyarta ta shigo ta kasa ta same ku tare da ita, wanda ƙarshe kuka zauna har kuka yi sulhu aka ce a bar maganar. Wannan ya faru?
Ai tun a shi ɗin ba a sake wani ba.
Ita tana maganar aƙalla an samu irin wannan matsalar wajen sau uku.
A'a, ni in dai har ta ce sau uku, a kawo mana Ƙur'ani mu rantse. Ni na kan wannan baka.
To yanzu a ƙarshe ina kiran ka ga masu hali irin naka ko masu sha'awar yin irin wannan aiki?
To wannan ai abu ya da ya faru, sai dai ina fatan Allah ya kiyaye ma kowa, ni ma kuma Allah ya yaye min in ina da nisan kwana.
Kana da wani ƙorafi ga hukuma?
Ina ƙorafi mana.
Me ƙorafinka?
Ƙorafi na saboda duk wanda aka kama shi da wannan hukunci a masa hukuncin daidai da abin da ya yi. Ni ma kuma ko yanzu hukunci ya tashi a mun daidai abin da na yi.
Ok, yanzu kana goyon bayan an yanke ma hukunci daidai da abin da kai kenan?
Yauwa dai ina goyon baya saboda na san na yi laifi kuma ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Ka yi nadama kenan?
Na yi nadama.
Mun gode.